العظيم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a musulmi wanda muke zanne tare da ku da suke kallon mu ko sauraron mu daga wurare mabambanta, kowa da sunan shi suka shi muna sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode Allah Maɗaukakin sarki cikin laɗifinsa ya ba mu da ikon haɗuwa don gabatar da abin da aka saba gabatarwa na maudu'ai daban-daban a wannan mimbari mai albarka na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, yau za mu tattauna akan matsalolin da shafi zakka, zakka kowace fuska, fuskoki uku gaba ɗaya. Kenan zakkar kuɗi, zakkar noma, zakkar dabbobi, wa'anda kowa ya sani ɗaya daga cikin arkanul Islami ne guda biyar. To shine abin za mu tattauna. Kamar da aka sani, yau muna 14 ko 15 ga watan Jumada Sani ko Jumada Akhir na wannan shekara, hijirar Ma'aikin Sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma dukkan alamu ya zo daidai da 28 ga watan Disamba, watan 12 na wannan shekara miladiya 2023. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ita zakka, kamar yadda na fara faɗi cewa ɗaya daga cikin arkanul Islami ne guda biyar, ba wani musulmin da ya jahilci cewa zakka farilla ce a kansa, matuƙar yana musulmi kuma mukallafi wanda ya mallaki hankalin kansa. Sai dai mafi yawa mutane sukan yi sakaci daga hidda wannan haƙƙullahi ɗin na zakka ko ba da shi inda Allah ce a ba da. Shi yasa nake ganin kamata ya mu fara da kan maganar narko, in ce wa'idu da narkon da ke shafan mutumin da ke sakacin ba da zakka bisa ya san ta wajaba gare shi. Shi ya kamata mu fara jawo hankali. Mutum ya san farilla ce a kansa amma kuma yana sakaci. To shi yake sa nake ganin za mu fara amfani da lokacinmu, duk da gashi na ɗan ci lokacin irin sakaci irin na da ko kuma dai kasawa, ya kamata a ce kafin lokacin da aka ba wannan lokaci dama mu zama muna tare da ku, lokaci na cika sai a buɗe, saboda maudu'an da za a taɓa suna da faɗi. To amma dai Allah shi mana amfana, ba mu ikon amfana da abin da za mu karanta ya zama ya amfani mu duniya da lahira. Zakka farilla ce akan mutum musulmi, ko ba sai an kawo ayoyi da hadisai ba, amma duk da haka dai tunda ana sakacin ya kamata aka kawo kaɗan daga ciki. Kar mu mance Maɗaukakin sarki duk inda ka ji ya ce aqimu salata, zaka ji jikin shi an ce wa atu zakata. Wani ɗauki suratul Baqara, sura ta biyu a tartibin suran Alƙur'ani mai girma, inda Maɗaukakin sarki ke cewa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, ku riƙa yin ruku'u tare da masu yin ruku'u. Wannan yasa aka gano cewa to ashe an ambaci sallah, ambaci zakka, sai aka ce a riƙa yin ruku'u. Wanda ke so ya cika wannan umarni na Allah shine ya riƙa shiga jam'i. Matuƙar mutum namiji ne, to akwai wajabtu ya riƙa haɗuwa cikin ƴan uwansa musulmi ana sallah tare da shi ta jam'i, ba ma sai jama'a ba. Domin in mutum bai haka ba, ko da yana sallah akan lokaci da cika sharuɗanta da kuma ta kaga kenan ya yi sallah amma ba tare da masu sallah ba. To muna magana kan zakka ne ba sallah ba. Wata aya Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratul Nuri, wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamuna. Ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a don ku zama kun samu jinƙai, fatan samun jinƙai. To waɗannan ayoyi suna nan da yawa ƙwarai da gaske. A cikin suratul Munafiqun Maɗaukakin sarki ya nuna kar mutum ya yi ƙasa a gwiwa sai wuri ya ƙure mai, ya ga abin da ya gani sannan ya fara neman kuma a ɗaga mai lokaci. In lokacin mutum ya cika ba za a ɗaga masa ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. To ke ce ku riƙa infaki, infaƙin nan na wajibi da ya wajaba akan mutum, min qabli, tun kafin an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, fa yaqula, sai ya riƙa faɗa kuma lokacin yana nema ya ga abin da ya gani. Lokacin da wafati ya zo mutum, shi abin shi ya san abin da yake gani, shi mutane suke gani, shi kuma ba su yake gani ba, shi yana ganin abin da yake gani. To ya ga abin da ya yi na sakaci zai dame shi, sai ke cewa fa yaqulu ta rabbi laula akhartani, Ubangiji ina ma dai zaka dan jinkirta man, kamar an ce ka yi mi, sai ce fa asaddaqa, in hidda zakka ta wajibi, sadaka ɗina a nan nan sadaka ta wajibi cewa akwai min salihin da cikin mutanen kirki managarta. Allah ce to gwanda mutum ya kafin ya cimma wannan lokacin, kai kwantar da hannu sai lokacin ya yi riƙa kiran irin wannan damar da ba za a bashi ba, damar da ke hannun shi ya sakaci har ta ƙare kuma yana neman a bashi wata ba za a ba da ba. Walam yukiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah ce walam yukiru Allahu nafsan, ba a wata rai jinkiri, idza jaa ajaluha, in ajalinta ya riga ya cika to shikenan sai tafiya, ba za a daga mata lokaci ba.
Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah na san da abin da kuke aikatawa. Wannan duka suna nuna mana farlantuwar zakka akan musulmi. Narko da ya zo game da wanda ya sakacin bai hidda zakka ba, ya kuma san ta wajaba a kansa, misali ya cimma nisabi, don kowane daga cikin nau'in zakkan nan guda uku na da nisabin da sai an cin mashi ne ta wajaba akan mutum musulmi. Kenan ba duk mai dukiya zakka ta wajaba gare shi ba. In kuɗi ne, akwai gabar da ake ce nisabi. Wancan lokaci kuɗin da ake amfani su ne zinari da azurfa, wato zahabu wal fiddati. To yanzu ko sai mutum yin duk ƙasar da ya samu kansa sai ya gano canjin dinarin da azurfan nawa ne a kuɗinsa da yake amfani da su. Kamar munan Najeriya, in an ce nisabu zahabi 20 dirha a dinarin, nisabin kuɗin azurfa dinari 20. To yanzu ba dinarin ne ake mu'amala da shi ba, akwai wasu kuɗi suka wakilci wa'yancan madadin su. Sai mutum ya ƙoƙari ya gano cewa nawa ne canjin kuɗin naira, in an canza nawa ne zai ba canjin dinari ɗaya, sai ya lunka sau 20, sai ya gano ya cimma nisabi ko bai cimma shi ba. To in mutum ya cimma nisabin nan, wajibin shi hidda zakka akan lokaci. Kowa ya sani zakkar kuɗi dinari 20 ɗin nan su ne nisabi na zinari. In ko kuɗin azurfa ne, mi'ata dirhamin, dirhami 200. To dirhami 200 ɗin ma, ko ina mutum yake sai ya auna da kuɗin da yake amfani da su na ƙasar da yake sun kai nawa kenan, don kar mutum ya riƙa jinkirta zakka bisa ta wajaba a kansa. Mula jalla wa azza cewa wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayudawwaquna ma bakilu bihi yawm al-qiyamah wallahu bima ta'maluna khabir. Madaukakin sarki ya ce, wala yahsabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu, kar mutane su riƙa, musamman wanda suke ruwa da abin da Allah ya ba su na dukiya, su riƙa ruwa da shi. To kar su yi tsammanin wannan ruwa da suka yi da shi suka hana ma wanda Allah ce a ba, ya lissafa ni nau'i takwas ya ce a ba su. To hana musu da suka yi ba su ba da ba, suka riƙe abin su suna tarawa. To kar su yi tsammanin wannan hanawa da suka yi alkhairi, khairan lahum, alkhairi ne gare su. Ba alkhairi ba ne, bal huwa sharrun lahum. Allah ce sharri ne gare su. Sayudawwaquna ma bakilu bihi yawmal qiyama, za a yi masu ɗauku da shi, a sa masu wani abin wuya na an ce za a cure duk dukiyar da mutum ya mallaka bai hidda zakarta ba bisa ta wajaba, yana sani. Za a mai cure ta su zama wani irin maciji kuma shi ma na wuta. Ya lawaiwai mutum, ya abin wuya ga wuyan mutum shine ɗauku. Ɗauku da aka ce ɗauwa ƙauna, abin da ake ce ma ɗauku shine abin da aka rataya wa mutum a wuya. To haka zai lawaiwai wuyan mutum ya riƙa cizon sa yana cewa ana maluka ana kanuka yawmal qiyamati. Shi yasa madaukakin sarki sai ƙarin kunne, walillahi mirasu samawati wal ardi, Allah shi ke da gadon sama da ƙasa. Nan ma ƙarin jan kunne ne, ko mutum ya ba da ko bai ba da ba, ya ci tarawa, to akwai lokacin da ba shi abun bai hannunsa, wanda suka gada ma su ma zai hita hannunsu. Ƙarshe dai sai kasance duk abin da ke sama da ƙasa ya koma hannun mai shi, shine Allah. Dama riko aka ba mutum. A daidai lokacin da aka ba mutum riƙon dukiya, to an ba shi wata dama wadda zai alheri da ita. Ba mutum ya hidda zakka ma ta farilla, akwai buƙatar riƙa ayyukan alkhairi waɗanda zai girbe su, ya farin cikin yin su in aka je ranar gobe alkiyama. To shine in bai ba, Allah ce wali mutum ya sani da riƙewar da yayi ba zai zama alkhairi ba. Walillahi mirasu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah shi ke da mallaka gadon samai da ƙasa da kuma hannunsa. Lan da mutum Allah na cigiya yana cewa limanil mulkul yawma, wa ke da mulki yau? Duk mai tunkahun ya mallaki wasu abubuwa masu yawa, kadarori ne ko kuɗaɗe ko dabbobi ko gidaje ko filaye. To ana tambaya ina mai wani mulki yau ko mamallakin wani abu, ya shiru ƙasar da kai, ba in zaka ce taku ɗaya na wani wannan lokacin. Saboda haka ya ce to ku gyara aikin ku, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa ya ku al'umma. Wannan jan kunne ne ƙwarai da gaske. Saboda haka bayan wannan a cikin suratul Tauba aya ta 34 da 35, nan ma Allah sake jan kunne. Madaukakin sarki ya ce walazina yakanizuna zahaba wal fiddata, wanda suke tattarawa suke tsoro, ana ce ma dukiyar da ba a hidda haƙƙin Allah cikin ta ana ce mata kanzu. To shine yakanizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Allah ce wanda suke tattara dukiya ta zinari da azurfa, wato yanzu sai ka ce dala da naira ko sefe ko riyal ko euro ko makamancin waɗannan, su ne suka wakilci waɗancan kuɗin na wancan lokaci, su ne madadin su ake mu'amala da su a duniyar rayuwar yau. To wanda ya tattara waɗannan kuɗaɗen irin su, kuma sannan bai infaƙin su ga bayin Allah da Allah ya ce a ba shi, Allah bai ci bai sha bai da buƙata wajen kowa. To amma ya farlanta zakka dole, kuma in an fidda ya faɗi nau'in da za a ba. To wanda bai ba da ɗin ba, wala yunfiquna fi sabilillahi, Allah ce to fa bashirhum, kai musu albishir. Galiban albishir a yadda aka san shi abin murna ne za a ce albishirinka. To nan azaba ce za a yi masa, aka ce fa bashirhum bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi a azan laminha.
Kasancewa in an ce mutum ga abin da za a yi mai, ya ga ya wuni ya kwana lafiya lau, ya yi abin da aka ce kar ya in yi ga narkon da zai faru, sai ya ga narkon bai faru ba, sai kamar an fasa. Inda za shi ya ji ya dawo lafiya lau, sai kamar an fasa. To ba fasa wasu. Allah ce ba yau ba ne. Yawma yuhma alaiha fi nar jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastum anfusukum fazuqu ma kuntum takanizuna. Madaukakin sarki ya ce ai ba yanzu ba ne, kar mutum ya ga kamar an fasa. Su mutane in ba a yi abu yanzu sai su kamar an fasa. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Allah ce ganin suke abun kamar nesa ne. Allah ce mu kuma ganin muke kusa ne, tunda dai ba yadda mutum zai noke ko ya kuce ma Ubangiji bayan ya yi abin da aka hana shi, ya ki aikata abin da aka sanya shi. Sai Allah ya ce ran da za a yi wannan shine su bari su gani ranan da za a ƙona a cikin jahannama, za a ƙona su a cikin wutar jahannama, a yi lalas. Lalas ɗin nan kayyu shine fatukuwa biha jibahuhum. Wato lalas abin da aka san shi irin abin da ake ma dabba irin ko jaki haka, ai mai wuta in an gana da rashin lafiya. To sai aka fassara abin da za a yi masa na azaba da lalas ɗin tun kafin shiga jahannama ɗin nan. Za a fara musu lalas jibahun ga huskokinsu, wa junubun sassan jikinsu, wa zuhurun da bayansu. Wa yuqalu lahum, lokacin za a gaya musu, haza ma kanastum li anfusikum. Wannan ba wani abu ba ne ba, abin da kuka yi kanku tsaruri ne a duniya. Allah ya farlanta haƙƙin sa ga ya faɗi inda za a ba da, ba a fidda haƙƙin bale a ba da inda ya ce a ba da. Wannan shi ya haddasa haka. Wanda ke ce to za a ce masu ku zo ku zan ɗin ma kuntum takanizuna, abin da kuka yi tsoruri a duniya. Hadisin Abi Hurairah zai fassara mana wannan hadisin da cewa ranar gobe alkiyama, kamar yadda Abi Hurairah ya rawaito, qala Rasulullah sallama ma atahu Allahu malan wa yu'addi zakatahu, wanda Allah ya bashi dukiya ki fidda zakkar dukiyar nan, muslahu yawmal qiyamati shuja'a qara'a. Ranar alkiyama za a turo dukiya a suranta ta koma wani irin maciji mai suna shuja'a qara'a, maciji ne. Wannan macijin lahu zabibatani, da wasu shaci ko ɗigo masu ban tsoro saman huskokin shi guda biyu, saman idanuwan shi guda biyu. To wannan macijin fa ya'khudhu bil hizmai, sai kama haɓoɓin mutum shi wannan macijin bayan dukiyarsa ce fa. Fa yaqulu ana kanzuka ana maluka, ba wani abu ba ne baka sani, yake gaya ma mutumin da yake ma azaba din, a azallah min zalika. Yana cewa to wannan fa taskar kace da kai tanaji a duniya ka tattara ta, kana ganin kamar ba mai mutuwa ba ne kai, balle ka mutu ai ma sakamako. Saboda haka to ni ne dukiyarka, ne taskar da ka tattara. Duk dai wannan jan kunne ne ga mai hankali. Akwai ruwayoyi matabbata waɗanda suke nuna haka, kasantuwa mutane suna da buƙatar jan kunne lokaci lokaci. Bayan wannan sako na Alƙur'ani mai girma ya kammala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi cikakke, kuma gashi hannun al'umma musulmi, Allah ya tsare Alƙur'aninsa. To lokaci lokaci akan yi wasu abubuwa waɗanda suke ƙara jan kunnen mutane bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ida saƙon Allah ya koma gidan rahama. Mu ɗauki ruwayar da ta zo cikin Kitabul Kaba'ir na wannan bawan Allah wanda Abu Yusuf yake cewa mun ziyarci wani Abu Siyo Abu Sinani, muka ce mu je mu kai mai ziyarta. Malami ne wanda a yi cancanta a ziyarce shi. Idan muka je muka kai mai ziyarta, muka gama ganin da muke, sai ya ce, ah, kun ga ko ina da ɗan uwa makwabci nan wanda an mai wata rasuwa, ya kamata mu je mu yi mai ta'aziyya, ku raka ni mu je. Sai su ce to ai sai mu je. Suka ce muka je wajen shi wannan makwabcin Abu Sinani mu yi mai ta'aziyya. Ta'aziyyar muke ko karɓa ta'aziyya bai, yana ta faman kuka. Muna yi mai ta'aziyya, ya haƙuri mana ai rasuwa, yana ta raki ya kasa natsuwa. Yace sai muka ce masa, wai alam ta'lam bi anna la amal mautu sabilu, wai shin kai baka sani ko ka mance mutuwa fa hanya ce, kowa jiran nashi lokaci yake. Yace ma li zalika abki, ba don wannan nake, ai ba mutuwa ce nake makuka ba zalla. To me kake makuka ba mutuwa ba? Yace ai abin da ya faru bayan mutuwar dan uwan nawa, to shine nake makuka. Suka ce me ya faru? Yace a lokacin da dan uwana ya rasu, aka yi mashi duk abin da ake mutum bisa ka'idar musulunci, a yi masa wanka, a sa sutura, a yi mai luhafi, a yi mai komai, a kai shi inda ya kamata a kai shi, shine bayan an yi sallah a kai shi kabari. To da aka kai shi aka sa shi kabarin, aka mai da ƙasa aka rufe shi. Jama'a suka juya suka tafi, ni sai na tsaya ina jaddada addu'a gare shi. A ɗan zaman da na yi, ya ce abin da ya faru sai na ji ana ta kuka, sun sa ni a nan sun bar ni kaɗai ana ta babu daman azaba. Ina jin wannan magana cikin kabari. Yace jin kai irin na tausayi ta ɗan uwa da ɗan uwa sai kama ni, sai na tone ƙasar don in ga shin shi ne ke kukan ko kuya aka yi. Yace ina tuna sai na ga wani irin maciji ne ya cure shi, yana ta saransa, yana ta mai wata irin azaba, ya lalwaye masa wuya kamar yadda kace sai ɗaukan wa baki ruhi ɗin nan. Yace to sai kau wai har yanzu dai jin kai na tausayin yan uwantaka sai ta kama ni, sai na sa hannu wai in janye mai macijin a wuyansa. Ina kama, ya ce to kun gani, sai ya ciro hannunsa, da hannunsa yana lulluɓe, ce sai to kun ga inda hannu ya ƙone da wuta. Kama wanda ya dane jan, ya ce shi kansa ya ƙone da wuta don a nuna masa samfuri. To wannan ta tada mai da hankali, ce shi yasa duk magana kuke ni ba ita nake ji ba, abin da na ga dan uwana na cikin sa Shi ya tada man da hankali, shi yasa kuka kamar ina raki, na kasa sauraron ku ku amsa ta'aziyya ma. Masu ruwaya suka ce to abin tunanin sai muka je wajen wani masani muka ce to abin da muke so mu nan kanmu ya kulle, shi wannan dan uwan ka meye aikinsa wanda ka fahimta ya jaza mashi wannan matsala? Sai ya ce abin da na sani dan uwana mumini ne, musulmi ne, matsalar shi kawai na san bai da zakka kadai, abin da muka sani kenan cikin laihinsa, wato shi annahu la yu'addi zakata malihi, bai ba da zakar dukiyarsa. Wannan shi ya jaza mai abin da ya faru da shi. To yan uwa musulmi, kaga wannan ishara ce da suka je wajen wancan malami ka ce to abin da kulle mana kai shine ai mushrikan da ba musulmi ba ma suna mutuwa ba a ji irin wannan karar ba, a ji shi a zahiri ba. To komi laihinsa in dai musulmi ne shi ai bai kai laihin wanda bai yake ma Allah tarayya da waninsa. Sai aka ce ya ce to ai ba abin da ku gane ba shine idan wanda ba musulmi ba aka yi masa wannan sai ku ɗauka laihin kafircin shi yasa aka yi mai, shi yasa aka yi muku don ya zama jan kunne, gani ga wane ishi wane tsoron Allah, asaidu mu'iz bi ghairihi. Shi yasa aka yi wanda yake musulmi ne kusan cewa duk an san ayyukan shi na kirki ne in banda wannan rashin hidda zakka. To a san narkon rashin hidda zakka kaɗai na kai mutum ga wannan halin. Shi yasa aka yi wanda ba musulmi ba don musulmi su shiga taitaye su, su gane abin da mutu kamata su yi tun a wuri. Daga cikin malaman wannan al'umma akwai Shehu Nasaru bin Muhammad wanda ake mai laƙabi da As-Samarqandi. Ya yi wani talifi, littafin da ya sanya ma suna Qurratul Ayuni wa Muhajjul Qalbul Mahzuni, wai natsuwar idanuwa da kuma abin da zai faranta ran wanda ke cikin damuwa. Haka ya sa littafin suna. Wannan malami daga cikin malaman wannan al'umma a cikin karni na huɗu ga hijirar Maki sallama, domin ya yi wafati barin duniya shekara 373, bana shekarar shi 1072 rabon shi da duniya. To shi cikin littafin shi ya kawo uqubar tarikus salati da uqubar mani'uz zakati da akilur riba da makamantansu. To maudu'in mu shine na ayin mani'uz zakati ɗin nan. Ya kawo narko da yawa cikin abin da ke shafar mutumin da ke hana zakka, har da shi wancan hadisin na Abi Huraira wanda Buhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito shi, Nasa'i ma ya ruwaito shi. Malaman hadisi nan guda huɗu sun ruwaito wancan hadisi na wannan cewa sai ya dawa kuna ma bakilu bihi, lalle azabar da za a mutum shine za a ciro dukiyar ta yi mai azaba tun fa kafin shiga jahannama, tun cikin kabarin sama. To yan uwa musulmi, wannan malami ya kawo ta hikaya shi ma cikin wannan littafi da nake faɗi, Qurratul Uyuni ɗin nan, inda wani daga cikin sadatu, ba sai an faɗi sunansa ba, ya ce kuntu jahilan fi shababi wala ukhriju zakata mali. Yace na ya dan ratsu cikin kurciyata, na ratsu halin jahiliya ko halin jahilci ta yadda ban hidda zakar dukiyata. Yake cewa abin da Allah ya yi gargaɗi da shi shine kurum sai na yi wannan, ina har cikin haka na san shekara da shekaru dukiyata ta kai nisabi amma ban hidda ba, amma shi dukiyar dabbobi ne, wato tumakai yake kiwo masu yawa. Yace ban taɓa hidda zakar ba. Ran nan sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya yi man koken gidansa da matsalolin da ke cikinsu. Sai Allah taimake ni, sai na ɗauki rago guda na bashi sadaka. Bacci na na farko a rannan da dare yayi, ya ce sai na ga tumakan nan gaba ɗaya sun taso suna tunkuyi na, suna tattaka ni, suna tunkuyi na. Sai wannan ragon da na ba da sadaka jiya sai shi ke kare ni. Da wani rago ya zo zai tunkuyi ni, sai shi ya zo ya kare. Da wani ya ce haka aka yi ta yi, sai suka yi mai taron dangi, suka ƙarfi, suka to azabtar da ni don saboda shi shi kaɗai ne, su kuma sun mai yawa sauran dabbobin. Ya ce to da na farka a hirgice na tashi, zuciyata kamar ta fashe don ban tsoro ina kyarma. Sai na ce to na yi ma Allah alƙawali zan ma yi sadaka, wannan ragon zan ba shi mataimaka kamar yadda da mataimaka da wata azaba ban sha ta ba da suke man an kuba gwali gwali su wancan sauran dabbobin da yake ban hidda haƙƙin Allah a cikin su ba. Ya ce to da na tashi sai na yi ƙoƙari na kasa dukiyar gaba ɗaya, banda hidda zakka ma, ya ce na kasa uku dabbobin tumakan na ba da sadaka, kashi uku sulusi na ba sadaka gaba ɗaya bayan na hidda zakkar. Kaga kenan ya ga ƙiyamun laili, ya ga abin da ya mai lallai gyara kayanka. To irin waɗannan tambayoyin sukan faru ga bayan Allah da yawa don mutum ya san me ya kamata yi akan kari, kai ya kuskura haƙƙin Allah ya wajaba akan mutum bai hidda ba. Lallai radda mutuwa ta sami mutum ba wai tun sai wani lokaci ba, tun auren nan zai kuma yana da damar da ba za ta yi amfani ba. Shi yasa ake jan kunne mutumin da ke da dukiya in bai sani ba, Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Idan mutum ya mallaki nisabin zakka ta noma ko ta dabbobi ko ta kuɗin nan, in bai san nawa nisabi ba ne sai bincika. Shi nisabin kuɗin ne yake canza, shi kuma ba shi ya canza ba, shi ma yana na yadda yake, darajar kuɗin take canzawa. In darajar kuɗi ta canza ko ta wace ƙasa ce, To dole farashin canjin wannan dinari dirhamin da aka sani a littafan hadisi da na fiqihu dole sai ya canza. Shi yasa sai mutum ya riƙa bibiya ko shekara sani in yana shakkun ya mallaki nisabi ko mai zakka ba. Amma wanda ke da miliyoyi shi ya san dama dai yana da zakka ta wajaba akan shi. A yanzu a yadda dai lissafin da muke riƙe da shi ya kai miliyan 4 da wani ƙari sama. Abin da yasa ƙarin shi ma ba tsaya ki ku ɗaya ba, amma dai tabbas kuɗin Najeriya yanzu 20 dinaran ɗin nan ko mai ata dirhamin ɗin nan zai kai canjin miliyan 4 da ɗan wani abu. Wanda ke da tunanin kuɗin shi a wannan gabas suke sun kasa ko sun haura, yana shakku yana ganin ya samu nisabin zakka ko bai samu, sai ya tambayi ainihin ahlul zikiri waɗanda suka san wannan abun a daidai lokacin da kuɗin sun shekara guda. An sani kuɗi ko sun kai nisabi linkin nawa, ba zakka inda daga sadda mutum mallake su sai an shekara guda. Su ma dabbobi haka. Amma shi amfanin gona ba haka yake ba. Wa atu haqqahu yawma hisadihi, daga radda aka girbi abin da aka girba, noman rani ko na damana, take yanke a hidda zakka, ba magana shekara ba ne shi. Sadda aka cire amfanin da aka samu, aka casa, aka dura, aka san abin da aka samu shine yawma hasadihi, to ka ai kasa gwiwa a ba da tun a wani lokaci, kuma a ba da inda madaukakin sarki ce a ba da don a samu ya ansa. Saboda haka, na'am.
Masu sauraro, kada ku manta dai kuna tare da shirin Mimbarin Rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga gidan rediyon Martaba FM mita 88.9 da ke Tudun Wada Daura da gidan talabijin na NTA a garin Funtua. Haka nan kuma za ku iya kallon shirin kai tsaye a shafin mu na ɗariƙa, wato game da ɗariƙun sufaye na garin Funtua a dandalin Facebook kenan, inda muke tare da Sheikh Ibrahim Jelani, babban malami sannan kuma mataimakin shugaban majalisar shura na muryar ɗariƙa, wanda yake mana fashin baki akan hukunce-hukuncen zakka. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu ci gaba.